Labaran za a ji cewar kotu ta ci tarar gwamnatin Kano naira miliyan 10 saboda take haƙƙin Sarki Aminu Ado Bayero. Gwamnatin tarayya ta yana Litinin da Talata mai zuwa matsayin ranakun hutun babbar sallah. Rundunar sojin ƙasar nan ta tura wasu daratan dakarunta zuwa ƙasar Gambia domin aikin wanzar da zaman lafiya. Sannan a ƙetare, kotun kolin Jamhuriyar Nijar ta ce rigar kariya da hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum ke da ita. Asaro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da Juma'a, da fatan ana cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta 8 ga watan Zulhijja, kuma gobe ke Arfa, shekara 1445 bayan hijira ta fiyen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina, 14 kenan ga watan Yuni na shekara 2024 miladiya. Sunana Abdulmumin Abubakar Tsanyawa da zan kasance tare da ku. Babbar kotun tarayya da ke zamanta nan Kano ta umarci gwamnatin jihar da ta biya sarkin Kano na 15, Alhaji Aminu Ado Bayero, naira miliyan 10 saboda tauye masa haƙƙinsa da ɗan adam. Alƙalin kotun, mai shari'a Sa Amobeda, ya ce matakin da jihar ta da jami'an tsaro suka ɗauka ya take haƙƙin walwala na Aminu Ado. Mai shari'a Amobeda ya yanke hukuncin cewa umarnin da gwamnan ya bayar barazana ce kai tsaye ga 'yancin sarkin, kamar yadda yake a sashi na 35 ɗaya na kundin ɗaya cikin baka na kundin tsarin mulkin Najeriya. Hukuncin da kotun ta yanke ya hada da hana waɗanda ake ƙara ci gaba da tsare Aminu Ado ko musguna masa. Gwamnatin Kano dai ta samar da dokar masarautar Kano ta shekarar 2024 tare da soke dokar masarautun Kano ta shekarar 2019, inda dalilin haka aka sauke Aminu Ado daga kan mulki, sai dai ana ci gaba da shari'a kotu kan wannan ja'in ja. To a dai fannin shari'ar, wata kotun ɗaukar ƙara da ke zamanta a birnin Fatakwal na jihar Rivers ta umarci ɓangaren da ke da hannu a rikicin 'yan majalisar dokokin jihar da su ci gaba da kasancewa a yadda suke. Kotun ɗaukar ƙarar ta ba da umarnin ne a wata ƙara da Honorable Martin Amaewhule da wasu 24 daga cikin 'yan majalisar kenan suka shigar gaban wannan kotu. Musa ne da wasu sun garzaya kotun ne suna neman a janye hukuncin da ta babbar kotu ta ke zamanta Fatakwal ta bayar, wanda ya baiwa Oko Jumbo damar ci gaba da jagorantar majalisar dokokin jihar Rivers. To nan ma dai wata babbar kotun tarayya mai zamanta Abuja ta ba da umarnin sakin jagoran kamfanin Binance Tigran Gambaryan da Nadeem Anjarwalla. A hukuncin da kotun ta yanke a yau, ta sallami mutanen biyu biyo bayan gyaran tuhumar da hukumar tara haraji ta ƙasa ke masu. Idan ba manta ba, hukumar dai ta kai ƙarar mutanen biyu gaban kotu saboda zargin su da ƙin biyan harajin gwamnati. Mr. Gambaryan da Anjarwalla na fuskantar tome-tome guda huɗu da gwamnatin tarayya ke masu a gaban mai shari'a Emeka Nwite. An yi ranar Litinin 17 ga watan Yuni da ko Talata ta 8 ga watan na Yuni a matsayin ranakun hutun babbar sallah a Najeriya. Babbar sakatariya a ma'aikatar harkokin cikin gida, Dr. Aisha Gogo Nyako, ita ce ta bayyana haka a cikin wata sanarwa a Abuja. Kamar yadda ministan harkokin cikin gida Dr. Olubunmi Tunji Ojo ya bayar. Ministan, yayin da yake ta al'ummar musulmi na gida da kuma ƙasashen ƙetare murnar wannan rana, ya yi kira ga al'umma da ci gaba da yin koyi da zaman lafiya da kyautatawa da sadaukarwa kamar yadda Annabi Ibrahim ya yi a lokacin rayuwarsa. Yau ne shugaban ƙasa Bola Tinubu ya jihar Lagos domin gudanar da bikin babbar sallah. A cewar mai magana da yawunsa Ajuri Ngelale, shugaban zai bikin sallah ne tare da addu'o'i kan ciyar da Najeriya gaba kamar yadda ya dace da manufofin gwamnatinsa. Yayin da ake ci gaba da shirye-shiryen bukukuwan sallah, an baza wasu na'urori masu gano direba ko yana cikin maye a tashoshin mota da manyan hanyoyi domin magance tuƙi cikin maye. Jami'in hukumar kare afkuwar haɗura ta ƙasa Shehu Muhammad, yayin da yake zantawa da manema labarai a yau Abuja, ya ce an saka na'urar ne tare da haɗin gwiwar masu ruwa da tsaki. An samar da na'urar ne domin bincikar direbobi da ke cikin maye yayin da suke kan tuƙi. To a labarin makamancin wannan kuwa, kwamishinan 'yan sandan jihar Plateau Emmanuel Adesina ya haramta ayyukan masu sana'ar kekuna masu koko babura kenan masu kafa uku da aka fi sani da keke napep a ranar Lahadi 16 ga watan Yuni da kuma Litinin 17 ga watan Yuni.
Matakin da an ɗauke shi ne domin rage aikata laifuka a lokacin bukukuwan babbar sallah a jihar. Kwamishinan ya tatar da al'umma cewa har yanzu dokar hana zirga-zirgar baburan kasuwanci da aka fi sani da 'yan acaɓa babban birnin Jos tana nan dare da rana. Adesina ya ci gaba da gargaɗin masu yin barna da su nesanta kansu daga jihar yayin da 'yan ƙasa ke murnar bukukuwan babbar sallah. Idan muka dawo nan Kanon Dabo kuwa, da tsaro ta Civil Defense ta baza jami'anta 3,168 domin tabbatar da an yi bukukuwan sallah lami lafiya nan Kano. Kwamandan Janar Muhammadu Lawan Falala, a wata sanarwa da ya raba manema labarai a yau, ya ce an baza jami'an ne domin sanya ido a wurare masu muhimmanci don hana aikata miyagun laifuka ko tayar da hargitsi a bukukuwan sallah. Ya ce ma'aikatan za su yi aiki tare da 'yan sanda da hukumar da na hukumar kare afkuwar haɗura ta ƙasa da kuma jami'an KAROTA domin tabbatar da doka da oda. Muhammad ya buƙaci jama'a da su ba jami'an tsaro haɗin kai tare da bin dokokin da aka shimfiɗa sau da ƙafa domin gwada bukukuwan babbar sallah cikin lumana. Mutanen garin Joda na ƙaramar hukumar Gabasawa a nan Kano sun koka da halin lalacewar da hanyar su ke ciki tsawon shekaru, duk da irin alƙawuran da 'yan siyasa suka shaye masu domin gyara hanyar, sai dai har yanzu tana cikin tsaka mai wuya, musamman ta ɓangaren fito da kayan amfanin gona ko zuwa neman lafiya da kuma tilasta wa ɗalibai daina zuwa makaranta. A rahoton mu na wannan mako, wakilin mu Abdulrahman Balarabe Isa ya duba kan halin da mutanen garin ke ciki, inda kuma ya haɗa mana rahoto na musamman. Ga ci gaba rahoton nasa.
Kilomita 8 ce kawai tsakanin Zugaci da ƙauyen Joda, sai dai hanyar ta kasance cikin wani hali na kakani kayi tsawon shekaru 8, duk da alƙawura da 'yan siyasa daban-daban suka ɗauka a duk lokacin da suka ziyarci ƙauyen domin yaƙin neman zaɓe. Da take magana da Arewa Rediyo, wata uwa Aina Ojoda ta bayyana mana yadda hanyar ta daɗe tana barazana ga rayuwar mata masu juna biyu da dama kafin a kai asibiti, asibitin da ke da tazarar kilomita kaɗan daga ƙauyen. Yayin da wasu ke haihuwa a hanya, wasu kuwa ba sa ƙarasawa asibitin da ransu.
In matsala ta tahi ta game da haihuwa, mu he mun tafi har Zakirai kafin aje ɗin nan. Muna samun matsaloli wanda yake hanya na lalatacciya ce, kan aje wata Allah ina kawo mata rasuwa, wata tana haihuwa a hanya. Kaga duk wannan hanya ita take kawo mana wannan matsaloli. Har da ma wata yar uwa ta kwanan nan ma ta rasu a hanyar da aka tafi, kafin aje ta rasu, she dawowa akai.
Barazana da hanyar ke yi kan ƙara ta'azzara sa'ilin da damuna ta faɗi, tare da sanya shiga ko fita daga ƙauyen ya zama jan aiki, ko kuwa da wani irin abin hawa mutum yake amfani da shi. Duba da cewa sai sun yi tattaki zuwa garin Zugaci domin zuwa makaranta a matakin babban sakandare, da yawa daga cikin matasan ƙauyen sun haƙura da karatun nasu. Hakan kuwa na da nasaba da yadda zirga-zirga kan yi wuya a lokacin damuna a ƙauyen.
Idan lokacin damuna yayi, haƙura muke da shi. Secondary school a Zugaci muke yin ta, amma in dai lokacin damuna yayi, to sai dai mu haƙura, saboda wannan hanyar ba mu da damar da za mu iya tsallaka ruwa. Na riga na tsaya da ni da ƙanna duka mun haƙura, mun gama iya dina, mun tsaya iya haka.
Ilimin mu na yara ya zama na gaba ki ɗaya. Dalilin wannan hanya ya sa iya kawai jiniya muke tsayawa, domin kilomita 8 ne daga zuwa abin da zai kai ka wajen za ka siniya, amma saboda ruwa da iska da kuma rashin kyan hanya ya sa ilimin yaran ya dakata.
Yau kwana na 3 ban zo makaranta ba. In muka tafi santsi ma yana iya kada mu a mashin mu faɗi.
Matasan kan karkatar da hankulan su zuwa noma ko kuma a karya shi a gabar kogin Joda, sai dai hakan shi ma yana fuskantar tasgaro sakamakon mutuwar da hanyar tasu ta yi.
Tattalin arzikin ƙasar karyewa yake inda damuna ta zo, mota ba ta shigo ba, mashin ɗin ma ba zai iya shigowa ba.
Sanadiyar wannan za ta samu ɓadda dukiyarmu, mu sai kayan noma ko a ba mu bahi. Wasu lokacin ma bahi ma ya mana barazana kotu da kotu, saboda kayi amfanin ka rasa gun da za ka kai sayar.
Da mangariba ta yi ta wuce, to kamar zama na kafiyu ne ana.
Rasa rayuka, rashin kyakkyawan zirga-zirga, rashin ilimi wadatacce, duk wannan hanya ita ce ummul aba'isin haddasa mana wannan.
Idan za a sayi shinkafar ka ₦50,000, to fa duk sanda aka yi ruwa, sakamakon wahalhalun da za a yi da ita wajen fito a kai ta bakin titi, sai sun yanke bai fi su saya 35,000 ba ko 40,000.
Wasu ma kayan sai dai amalanke ake ɗaukar shi, amalanke ma ba lallai ta bi titin ba.
Suna rasa period wajen uku kafin su je, don kilomita 8 ne har da ɗigo 7 tsakanin nan garin da inda suke zuwa makaranta.
Ita ma masana'antar haƙar yashin, wacce ake tinƙaho da ita da samar da ayyukan yi ga ɗimbin matasan ƙauyen, ta riga ta karye yanzu haka, sai dai ɗan abin da ba a rasa ba. A cewar wasu masu haƙar yashin, kafin wannan lokaci suna iya cika tifofi sama da 100 da ke hada-hada a yankin, ba kamar yanzu ba da suke fama da guda biyar ko ƙasa da haka, duk saboda matsalar hanyar.
A baya za a fitar da shi akalla a wani tifa 100 ko 150. To yanzu kuma wani lokacin an yi nisan duniya a fitar da 10. Kuma duk waɗannan mutanen suna nan a garin, sun rasa sana'ar da za su dama da nan suka dogara, yanzu kuma ba su iya wata sana'a ba, kuma babu wannan.
Ni akalla ba ƙasar ba zan iya sai da mota 50 a rana, a duk kullum rana ɗaya a baya, yanzu ko ɗaya ba ɗauka ba.
Wannan sana'a ta zama ita ce tattalin wannan arziki na gari namu Joda. Idan har bata ci kasuwa daidai ba, to gari ma ba za a samu kasuwa.
Shugaban matasan yankin Baffa Abdulwahab Joda ya koka kan yadda ya ce gwamnati ta yi watsi da wani buƙata tasu, duk da cewa Allah ya albarkaci garin nasu da arzikin noma da sauran albarkatun ƙasa.
Ita wannan yanki namu, alhamdulillah, muna da albarkatun ƙasa, natural resources kenan. Makasudin abin da muka fitin kama da shi shine mu a bakin kogi muke, ana producing din yashi minimum mafi kankanta za a fitar da na miliyan 10 a rana, kuma a jikin local government da state suke samun revenue. Akwai kuma noman rani da muke na taishi da tumatir, ake fita da shi da albasa, ake zuwa har kasuwa da shi, ake samun revenue. Kai a kabar hukumar Gabasa ko kuma a ce a constituency na wannan Kano ta Arewa, muna ikirari cewa babu inda ake producing na revenue irin mazaɓar Joda.
Yayin da muka tuntuɓe shi, dan majalisar dokokin jihar Kano mai wakiltar karamar hukumar Gabasawa a nan Kano, Honorable Zakariya Abdullahi Nuhu, ya ce tuni majalisar dokokin jihar Kano ta amince da gini da kuma gyaran hanyar. A cewarsa, yana nan yana bibiya domin ganin cewa aikin ya samu sahalewar majalisar zartarwa ta jiha, wadda ya ce ko a baya bayan nan ta fitar da kuɗi domin fara aikin guda daga cikin titunan da ya gabatar da ƙuduri a kansu.
Cikin hukuncin Allah, a ƙudure-ƙuduren tituna da na kai, gwamna ya ba da guda ɗaya, kuma muna fatan wannan ma na Joɗarin Allah ya yarda mai girma gwamna yana gab da sahale mana. Shi yasa muna ta bibiya yanda gwamna zai amince a turo daga Ministry of Works a yi mana wannan titi na garin Joda kafin damunan nan ta faɗi.
Yayin da ake ci gaba da jira, al'ummar garin na Joda na kira ga 'yan majalisunsu na jiha da kuma na tarayya da su tuna alkawarin da suka masa na gyaran wannan titi lokacin da suke yawon neman zaɓe a lokutan baya.
To a gaishe da Abdurrahman Balarabe Isa, da fata Allah sa mahukuntan su tuna da su. To hakan na zuwa ne yayin da gwamnatin tarayya ke neman bashin dala miliyan 500 daga hannun Bankin Duniya domin gyara hanyoyin karkara da inganta kasuwancin amfanin gona a faɗin Najeriya. Bankin Duniyar ya ce yana sa ran shawo kan matsalolin lalacewar hanyoyin karkara a Najeriya, inda mutane miliyan 92 ke fuskantar matsalar lalacewar hanyoyi. Bayanin neman lamunin da yana kunshe ne cikin wani daftarin bayanan aikin gona da ma'aikatar aikin gona da raya karkara ta Najeriya ta gabatar. Tsarin na da manufar inganta hanyoyin karkara da magance sauyin yanayi, wanda hakan zai bunƙasa samar da amfanin gona da kuma jigilarsu. Dakarun soji masu gwamnati da shirin sumame na Operation Whirl Punch sun kashe wasu 'yan bindiga shida da suka addabi yankin Birnin Gwari a can jihar Kaduna. Kwamishinan tsaro na jihar Samuel Aruwan ne ya bayyana haka yau a Kaduna. Ya ce soji sun yi nasarar halaka 'yan bindigar ne a garuruwan Mai Daro da Dogon Dawa da Damari, sai Ruwa da Maganda da Sabon Layi da dai sauransu. Sai da ya ce an kashe huɗu daga cikin 'yan bindigar ne a Saulawa, sannan a kashe wasu biyu a garin Ruwa. To hakan na zuwa ne yayin da rundunar sojin ƙasar ta sanar da tura dakarunta guda 197 domin aikin wanzar da zaman lafiya a ƙasar Gambia. A cewar shugaban sashen ayyuka na rundunar soja ta ƙasa, Majalar Boniface Jan, ya ce sojin da aka tura suna da ƙwarewa ta musamman, sannan kuma an ba su dukkanin wasu kayayyaki da suke buƙata. Sifetin 'yan sanda na ƙasa Kayode Egbetokun ya sanar da dakatar da yin ƙarin girma na musamman ga jami'an 'yan sanda ba tare da ɓata wani lokaci ba, inda ya ce tsarin na zama wani zagon ƙasa ga tsarin aikin ɗan sanda. Sifetin 'yan sandan, wanda ya nuna ɓacin ransa kan yadda wasu jami'an 'yan sanda ke yin kamun kafa domin a yi musu ƙarin girma, ya ce daga yanzu an daina yin ƙarin girman sai waɗanda aka ga sun cancanta. Mr. Egbetokun ya bayyana haka ne yayin bikin ƙarin girma ga wasu manyan jami'an 'yan sanda 15 waɗanda likafar su ta gaba zuwa sabon matsayi. Majalisar Dattawa ta alkawarin ba da kulawa ta musamman ƙudurin dokar sabon albashi mafi kankanta da zarar ta karɓi daga ɓangaren zartarwa. Shugaban kwamitin yaɗa labarai na Majalisar Dattawa, Sanata Yemi Adaramodu, shi ne ya ba da wannan tabbaci a hirarsa da manema labarai a Abuja. Hakan na zuwa ne yayin da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ce zai amince da sabon albashi da gwamnatin tarayya za ta biya ga ma'aikatan, za ta iya biya kenan ga ma'aikatan ƙasa. Tinubu ya bayyana haka ne yayin wani taron liyafar cikar Najeriya shekara 25 akan mulkin demokuraɗiyya ba tare da wani kutse ba da aka shirya Abuja. Tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa shiyar arewa maso yamma, Salihu Lukman, ya faɗa wa gwamnan jihar Kaduna Uba Sani cewar kwanakinsa a matsayin gwamnan jihar Kaduna ƙayyadaddu ne.
Yayin da yake ganin bakin gwamnan kan shata layin da ya tsakaninsa da tsohon mai gidansa Nasiru El Rufa'i, Lukman ya ce za a kada gwamna Uba Sani tare da Bola Tinubu nan da shekara 3 mai zuwa. Ya kuma ce yanzu ne aka fara siyasar yaƙi da jam'iyyar APC da shugaban ƙasa Tinubu a jihar Kaduna. Salo Lukman ya ce babu wani tsohon gwamna na Kaduna da ya aiki irin yadda Nasiru El Rufa'i ya yi. Ƙarfe 7 da mintuna 17 a karamar hukumar Albasu da Gabasawa a nan Kano, 6 kenan da mintuna 16 agogon GMT da Ghana. Labaran ƙasar na ƙetare ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, faɗar a yanka, mita 93.1 zangon FM. Za ku iya bibiyar ma shafukan sada zumunta na Facebook da kuma Instagram kan Arewa Rediyo 93.1. Tunanin marabanku. A ƙetare kuwa, bayan kwashe kusan shekara ɗaya da hamɓarar da shi daga kan mulki da wasu sojoji suka yi, Kotun Ƙolin Jamhuriyar Nijar yanzu haka ta janye rigar kariya da hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum ke da ita. Idan za a tuna, Muhammad Bazoum da iyalansa na tsare ne a gida tun bayan juyin mulki da sojoji suka yi masu, inda aka hamɓarar da mulkin suke na shekarar da ta gabata. Tsaro da lauyansa ya bayar a yau ta buɗe ƙofa ga hukumar sojan ƙasar domin gurfa da shi gaban kuliya bisa zarginsa da cin amanar ƙasa. Wani jirgin saman sojin ƙasar India ya dawo da gawarwakin ma'aikata 45 da gobara ta kashe a can ƙasar Kuwait. Gobarar dai ta tashi ranar Laraba wani gini da ke birnin Mangaf, inda ma'aikatan India 176 ke zaune. Hukumomin ƙasar Kuwait sun ce mutane 50 ne suka mutu a gobarar da suka hada da Indiyawa 45, sai kuma mutane uku daga ƙasar Philippines.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Jami'an hukumar kwastam da ke Tin Can Island sun kama wata kwantena makar da tabar wiwi samfurin ƙasar Canada. Shugaban hukumar kwastam Wale Adeniyi shine bayan haka, inda ya ce kuɗin tabar ya haura naira biliyan 3. Kazalika ya ce jami'an hukumar sun kama katan katan na maganin tari da ake amfani da shi wajen saka maye. Kaman da yana zuwa ne yan kwanaki bayan wani litar man fetur na kimanin naira miliyan 106 da kama bayan an yi fasa koransa zuwa cikin gida Najeriya.